Na tabbatar da cewa lalle gwamnati ba ta da wannan niyya. Mun yi tambaye su, ni kaina na yi tambaya duk inda ya kamata in tambaya na tambaya, kuma babu wannan magana. Maganar sansanin sojoji da za a kafa ba gaskiya ba ne. Duk da dai cewa akwai waɗanda muna ganin kima sosai wani cikin wanda suka yi wannan bayani, kuma sun ce sun daɗe suna ta wato nazari da bincike-bincike akan al'amuran da suka shafi irin wannan abubuwa. To amma mun ce to ai in akwai irin wannan nazari ko irin bincike sai a gaya mana. Tsare-tsaren intanet da ake magana ce wadda ba yau aka fara ta ba. Mutane da yawa 'yan Najeriya ba san ma cewa ai wannan abu ba ma wannan gwamnatin ba ne ta kawo shi. Dama abun yana nan har ya je majalisa, har majalisa ta zauna ta yi muhawara da mutane, ta karɓi shawarwari aka sa, har an tama dokan ma an ta mata gyare-gyare fiye da shekaru dai da dama haka baya. Ba sabon abu ba ne. Yanzu dai ne aka ɗauki aniyar cewa lalle a jaddada shi. To sai kuma aka ci karo da wato sabanin ra'ayuka da 'yan Najeriya, kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu dama shugaba ne mai son ya saurari maganganun mutane. Duk wani abun da aka ɗauko idan aka ce a ya kamata a tsaya a duba, to yakan dakata ya zo ya duba. Wannan ma abin da ya faru kenan. Ya ce a dakatar da wannan magana, shi yasa da bayanin da na yi cewa an dakatar da shi wani lokaci, ba a sa lokaci ba. An dakata ne domin a ƙara nazari, shin wannan abu ya kamata a ci gaba? Idan za a ci gaba yaushe? Akwai gyaran da ya kamata a ma dokar? Idan akwai, wani irin gyara ya kamata a yi? Ni ma kin ga minista ne a cikin cabinet ɗin nan, kin ga in ma dai za a girgije ni dai ba a gaya mani ba tukunna. In ma akwai wanda za a girgije ban sani ba. Kuma ita wato Hajiya Hadiza Bala Usman ba wai an bata aikin wai ta zo ta wai ta girgije ministoci ba ne, ba haka abin yake ba. Ita babban mai ba shugaban ƙasa shawara ce akan harkokin mulki, misali abin da ake cewa policy coordination, wato ya za a yi a tsatsara su kuma su tafi daidai yadda, tun da kaga akwai ministoci da yawa, akwai jami'an gwamnati da yawa, to akwai dole a samu wani ofis wanda ya kamata yana kula da yadda suke tafiyar da al'amuransu, yana ba da shawara, ana ma wato ƙudurin garan bawul lokaci zuwa lokaci. Shugaban ƙasa ya yi wannan magana tun watan Oktoba da ta wuce. Aka ce za a yi wannan harka na maganan sauya motoci su riƙa amfani da iskan gas maimakon man fetur. An ware kuɗi kashi na farko na naira biliyan 100 wanda aka ba da za a sayo wa'annan motoci, za a kuma kafa wato cibiyoyin wato sa wannan iskan gas ɗin, za a kuma kawo abin da bature ke ce ma conversion kits, wato wasu 'yan na'urori wanda za a yi amfani da su idan misali mota kana da Peugeot ko Honda, sauya ta koma iskar gas, kaga dole akwai wasu 'yan na'urori da za a sa. To duka wannan kuɗi naira biliyan 100 da gwamnati ta ware a kashi na farko kenan, za a ci gaba da sa kuɗi a wannan ɓangaren. Abin da ke faruwa shine idan misali ƙarfi ya koma wani ɓangare, sai ka ga su kuma wa'annan 'yan wato 'yan ta'addan nan ko kuma masu wannan abin da sai su koma wani wuri. To ana ta ƙoƙarin shawo kansu. Gwamnati tana sane ƙwarai duk inda ake da matsalar tsaro a ƙasar nan, gwamnati tana sane. Amma sanin ka ne cewa me ake cewa idan dambu yawa bai jin mai, to ana ta ƙoƙarin a ƙara man nan. So saboda dambun ya jiƙu sosai a samu maslaha kan wa'annan matsaloli da ke faruwa. Amma lalle gwamnati tana sane kuma tana iyaka ƙoƙarinta. Ko ɗazun nan shi shugaban rundunar soji na ƙasa ya je wajen shugaban ƙasa da wasu bayanai irin wannan. Gaskiya ne shugaban ƙasa kullum yana nuna cewa ya kamata yadda gwamnatin tarayya take cin gashin kanta, gwamnatocin jihohi suke cin gashin kansu, ya kamata su ma wato ƙananan hukumomi su ma ci gashin kansu, saboda su ne ma tare da mutane. A kowane lokaci misali idan aka ba da, idan ka lura da kuɗin da ake samu na raran man fetur na da aka samu, ai in aka raba, gwamnatin tarayya takan ɗauki nata kaso a ba gwamnatin jihohi, a ba kuma local government. To amma saboda yadda su gwamnoni Suke tafiyar da al'amuran da suka shahi ƙananan hukumomi, ana yawan samun matsala. Ba kuma yanzu wannan abun ya fara ba, ba kuma ma wannan set na gwamnoni ba ne. Tun daga 1999, balle daga zuwa 2003, 2007 har kawo yanzu, an ci gaba da samun ƙalubale na yadda su shugabannin ƙananan hukumomi za su samu cikakken iko na bisa kuɗaɗen da ya kamata ya zo masu. Wasu gwamnonin suna ƙoƙari, wasu kuma gaskiya sai an sake masu ɗan bita don su gane, su ƙara gane amfanin yin yiwuwan haka ɗin. Social media ana amfani da shi wajen abu mai kyau, sannan kuma ana amfani da shi wajen, wato akwai mutane ɓata gari da suke amfani da shi wajen kawo tada husuma ko kuma kawo jawo rashin zaman lafiya tsakankanin mutane. Wannan magana ba magana ba ce kawai ta Najeriya, magana ce ta duniya. Kwanakin baya na je UNESCO, an tattauna. Yanzu haka UNESCO tana nan da wani tsarin kundi da ta shirya wanda zai kamata ya zama kamar standard ga duniya gaba ɗaya na wajen tafiyar da yadda aikin social media zai gudana a kowace ƙasa a duniya. Ni ina ganin idan aka yi standardizing, wato aka kawo shi, aka haɗa shi, aka tafi a haka, zai fi ma kowa amfani.